Gaskiyar magana, in sallah mace za ta bi, to ko dai ta je masallaci ko kuma sahun masallaci ya same ta inda take. Amma in dai ta saurara daga wani nahiyar ne, bai yi ba. Sunana Habiba Yahaya Alfadaraini, malama ce mai karantar da karatun addini da na Larabci. Yana da kyau mace ta san lokutan da take komai nata, za ta tsara misali daga wayewan garinta lokacin asuba kenan, ya kasance za ta yi azkar ɗinta yadda ta saba. Idan tana da hali, daga wannan ƙarfe 5:30 misali zuwa 6:30 ko zuwa ƙarfe 7, za ta yi ƙoƙari a daidai wannan abun za ta iya yin karatun Alƙur'ani, izifi 2 ne, 3 ne, kuma ya danganta da yawan saurin karatunta ko haddanta. In tana zuwa tafsir ne irin yadda mata suke zuwa, za ta iya zuwa. In kuma za ta ji ne ma ta ji zuwa kila ƙarfe 8, za ta iya baccinta har zuwa ƙarfe 9:30 ko 10 haka, za ta iya tashi daidai lokacin ta yi sallan walaha da sauransu. Idan kuma yara, tana da yara, to a lokacin da safen nan bayan ta gama azkar ɗinta, kafin ta gama abun nan ɗin, za ta shirya su zuwa makaranta. Sannan za ta ɗan riƙa ragewa, ɗan girki ne za ta yi ko wani abu. Yanzu zamani muke ciki na akwai food flask, akwai abu, za ta iya rage wasu abubuwa tana sakawa a ciki, ko kuma a'a ma za ta dafa, za ta iya sawa a freezer in akwai hali. So lokacin azahar zai yi, ta yi sallan azahar ɗinta. Bayan nan to za ta iya ɗauka duk kowane sallah idan ta yi. In ma ba za ta iya bayan asuban can, bacci yana kama ta, so duk kowane sallah idan ta yi sai ta sa ma kanta karanta wasu shafuka na Alƙur'ani, kila 5 ne, kila 4 ne. So in ta haɗa na sallah biyar, za ta sami izifi mai dama, maybe ta sami izifi 2 zuwa 3 a jikin duka sallah biyar. So bayan nan kuma za ta yi sallar la'asar, ta yi ibadunta na bayan sallar la'asar, su ma azkar da makamanta haka. Sannan ƙarfe 4n zuwa ƙarfe 4n yana da kyau tun a lokacin ta gama tanada ma iyalanta abin da za su sha ruwa da abin da gyara da wani duk gyaran guri da za ta yi, sai ta haɗa. So ya zama kafin a sha ruwa ɗin nan ta gama, saboda shi zai ba ta dama ta sha ruwa cikin walwala, kuma su sami lokacin juna da iyali su zauna a tare. Bayan ana shan ruwa, an yi sallah, an huta, nan kuma bayan nan ma sai shan sallar isha da tarawihi da makamantan haka. Kuma yana da kyau daga nan ya zama uwar gida tana gaggauta yin bacci bayan ta gama ibadun da na wannan lokacin, don ta sami dama ta samu ta tashi cikin dare, ko da awa 1 ne, ta samu ta yi ibada. Lokaci yanda aka tsara shi yana iya isan mutum. So shawarar da zan iya ba wa mace wanda take zuwa ofis shine, a ofis ɗin nata ma, so tana da dama kamar yadda mace da take amfani da kicin tana amfani da wayarta, ita ma za ta iya amfani da wayarta ta yi karatu, za ta iya amfani da carbi ko counter ta yi zikiri, za ta iya faɗi ambaton Allah a cikin wannan, za ta iya tafiya da Alƙur'aninta ko tana da Alƙur'aninta a ofis ta yi dukan makamanta wannan. Akwai kuma ma ibadu fa na gaɓoɓi wanda maybe ko ba a wayan ko ji ko wani abu ba, canza mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a, yin fara'a, yin abun nan duka yana cikin ibadun da ake so a watan Ramadana. Da game da zuwa sallan tahajjud ko tarawihi wanda kila matan da aiki ya yi musu yawa suka kasa zuwa, dama ai ba wajibi ba ne ita kanta sallan tarawihin, sunna ce mai ƙarfi, sallan tahajjudin ma haka duka. So idan ba su sami zuwa ba, ba laifi suka yi ba. Kusan ma addinin Musulunci ya fi kwaɗaitar da mace ta yi sallah a ɗakinta, a ɗakinta ma a can cikin ɗakinta, mace har namiji ma sallar nafila a gida ta fi lada.
Kuma yana da kyau mace ta lura da kyau, akwai wasu ayyuka maybe idan suka taru mata da yawa ba za ta iya gudanar da sauran ayyukanta na ibada ba ko cikin kwanciyar hankali idan ta san akwai wani ayyuka. Mace za ta iya bin sallah a gida, amma idan sahu, abin da malamai suka faɗa, idan sahu ya ishe ta har gidanta. Mace ba za ta iya bin liman ba sai ta tabbatar ba za ta ji komi, ba zai ɗauke mata jin abin da za ta yi ba. Kin ga wannan babu tabbaci kuwa. Saboda a wannan yanayin da muke ciki na ɗaukewan wuta da me ana cikin sallah ya ɗauke, saboda haka ba a sallah cikin rashin yaƙini ko kuma katsewan wani abu da sallah da ya katse ba za ta ji ba, ba za ta ci gaba da jin liman ba, sallanta za ta ɓaci.